Bahagon Sanin Kurna ko Bahagon Ondo? Muna cikiyar Bahagon Sanin ko tota wallahi ya auta ba. A Bahagon Ondo muke nema ko Bahagon Sanin Kurna? Wannan mu kewaya. Muna cikiyar Bahagon Sanin Kurna. Da Allah ka ƙyale mu, da Allah ka ƙyale mu.
Ba kasuwa fito ba.
A duka wanda muke cikiya ba za su yi mu koma gefe. Muna cikiyar Bahagon Ondo ko Bahagon ta ta Musa. Bari uban nan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Auta ta auta, ranar Lahadi fa akwai final na gaba gaban mai girma da mutum gwamna. Wai wai Allah, wai la ilaha illallah, wai wai Allah mai girma, wai wai Allah, la ilaha illallah, wai gaban mai girma da mutum gwamna, la ilaha ya Allah, subhanallah, cikin na ware ina ba abubuwan da yana cikin ka.
Ga damban nan dai final tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da Ɗan Hausa.
Saboda girman Allah. Haka take, haka take, haka take, haka take. Wallahi haka take. Wallahi, wallahi, wallahi haka take. In ke bacci a maka sata. Wallahi in ke bacci a maka sata. Wallahi na Hausa ya sata. Wallahi.
A je a ɗauki wajen?
Eh, je ka ɗauke su a
Hoto?
Kamar da kuke gani, Autan Ɗan Bunza ya ci wannan babur, ga mashin nan kamar yadda kuke gani a wannan guri. To ya ci final, ya ci mashin a wannan.
Aka zo final, za mu haɗa su shiga gidan dambe. Tunda ba su dinga ba mu haɗin kai ba. A yi saboda fashi da ƴan kallo. Akwai wanda ba za mu bar su su shiga gidan dambe ba. In na sa ne. Da ya so hankali a kwance mu tsaya a yi wannan celebration a gefe guda. Duniya ana yin celebration, akwai ku tsaya ku yi murnar ku a gefe guda a yi tsalle. Ku gani duniya ta san me ake bayarwa. A tabbatar da ya samu mashin na mai girma Deputy Gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, amma a taɓa murna haka ta yi rijiya da bai rijiya